Hannu, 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 hannunka mai sanda. Hannunka mai sanda.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya
ka wani ma da Allah da Annabi.
Kai. Kai. Kawai yana.
Kai wuya ka kenan wallahi. Wallahi kai wuya ka kenan. Wallahi tallahi kai wuya ka kenan. Haba da Allah. Abin da kai bai cikin musulunci.
Eh. Ni ma abin da aka yi mana ba cikin musuluncin yake ba. Alkur'an abin da aka yi mana ba cikin musulunci yake ba. Yanzu kawai an gama goma wa. Wai karkaran mu. An shiga yan bindiga sun fita daga kowa. Kowa ya ruga.
Hannu, hannunka mai sanda.
Ni ban ma san yadda dangi na wasu da an kashe su.
Wannan bala'i. Ubangiji Allah ka kawo mu sauke shi. Ya arhamar rahimi ne Allah ka kawo mu sauke wannan al'amari.
Amin.
Ka kawo mu sauke wannan al'amari.
Amin.
Amma fa ni bari ka ji.
Hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Ni duk yadda aka ci karkarar nan naku akwai informers. Wallahi tallahi suna da wakilai. Ƙwarai da gaske, ka kalle da kyau.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Wallahi tallahi suna da wakilai cikin garin.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Saboda duk abin da ake yi wallahi tallahi da ɗan gari aka ci gari.
Hannu, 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 hannunka mai sanda. Hannunka mai sanda.
Mutanen nan na da wakilai cikin saboda su za su lissafa su ce a'a ɗan zaki na da tankiya 10, a'a Almu na da shanu 3, a'a wane tsohon ɗan sanda yana da igiya 2 yanzu na da shanu 3, a'a Nuran mama ya so sabon mashin, a'a kamar Siko ya so mota. Haka za su dinga lissahi. Idan suka tashi tahowa kai baka mamakin yadda ake yi maka tsinke gidanka. Wa ya saka da shanu? Ya? Wa ya saka da shanu? Kai kaɗai ne mutum a garin. Me yasa aka nuho gidanka?
Wallahi bakin ciki na ɗan gona wa shashaki da ba san kashe shi.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Wallahi da ba san
To Allah sa bai daga cikin Allah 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 ka roki Allah Allah sa bai daga cikin informers. Ka roki Allah Allah sa bai daga cikin informers. Saboda duk lokacin da irin wannan abin zai faru na kusa da kai amina ka shakikin ka sai ya bada ka.
Gaskiyar magana in dai haka ne ko informer ya Ubangiji Allah ka tsine mu duk inda informer yake.
Amin.
Allah ka tsine mu informer.
Amin.
Ya Ubangiji Allah ka watsa informer.
Allah ka yi mu maganin shi zaka.
Ubangiji Allah ka shirye su ba.
Allah ka tona musu asiri.
Allah ka tona musu asiri a dinga gane su.
Amma yanzu nan wurin malam idan aka yi magana sai a ce ba haka ba. Wallahi tallahi wannan masifar da muke ciki. Na rantsa Allah ita ma tana ba ta rasa nasaba da mu. Halayen mu ba su da kyau.
Idan kuma barka jin gaya maka duk da haka da kwasa hannun gwamnati da kuma matsala kuma ga gwamnati. Gwamnati laifinta ne.
Wai kai kullum duk abin da ya faɗo ma kai je gwamnati. Wai kai duk abin da ya faɗo ma gwamnati. Dan Allah dan Allah mu kawai da mutum da wai. Kullum ana ɗora ka masa hanya layin da ke daidai kana kaucewa. Gwamnatin nan sun kawo muku 'yan sanda. Gwamnatin nan sun kawo sojoji. Gwamnatin nan sun hana ku da 'yan banka. Gwamnatin nan sun ɗauki gwamnatin police. Gwamnatin nan wai ku ba ku da ba da za ku samu gwamnati albarka. Sai dai jiga da jinuwa da cincini. Wannan ce da rayuwa ce wannan. Wannan ce da rayuwa ce wannan. Ai ba ka iya cire gwamnati daga bakin mutane. Amma dai ni abin da nake so ka gane shi ne idan ka ga laifin gwamnati Ka dawo ka waiwaya. Mu kuma menene laifinmu?
To wai jira ma, na ɗan dawo wani abu guda ɗaya. Su ma informer ɗin gaba ɗayansa na gwamnati ne?
Tambaye kanka.
Yayi.
Ba kanka ansa. Ka tambaye kanka, ka ba kanka ansa. Idan ka ce gwamnati ce, to su ma informers da su kidnappers ɗin, gwamnati za ta ba su makamai su ce ku je ga mutane na can wancan gari da wancan gari, ku je ku kashe masu. Menene riba?
Wato, ka san wani abu guda ɗaya? Abinda na fahimta a wannan al'amarin gaba ɗaya shi, mu dawo mu koma ma Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce za ta hidda mu. Tsakani na ga Allah, idan ba a koma ma Allah ba, wallahi muna nan cikin matsala. Allah ya yi fushi da mu.
Ka ji gaskiyar magana.
Allah ya yi fushi da mu.
Ka ji gaskiyar magana.
Ya Allah, ka yafe mamu.
Amin.
Allah, ka yafe mamu.
Amma
Ya Ubangiji Allah, ka yafe mamu.
idan ba mu cire cewa gwamnati ce matsalar mu ba da zamu nan. Sai mun yarda cewa ibtila'i ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mu. Mu musulmai ne, mun kuma yarda da Allah ɗaya ne. To mu rungumi wannan matsalai, mu nemo ina mahita take. Da ni da kai da ke da ku da ku, dukkan haƙƙi na wuyanmu. Wallahi tallahi, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, tun daga sarkin gari har zuwa mai unguwa, wallahi tallahi, wallahi tallahi, haƙƙi na kan kowa. Kuma matsawar ba za mu koma mu Allah ba, mu haɗu waje ɗaya mu nemo mahita, babu yadda za a zauna lafiya. Idan ire-iren ku na yawo suna cewa duk abin da aka yi gwamnati ce, to babu yadda za a zauna lafiya. Da haka ni ina mai baka shawara, mu rungumi Allah, mu koma ma Allah, mu kama Allah, mu saki kowa mu kama Allah. Da ita gwamnatin da mu 'yan garin, duk mu koma ma Allah. Laifin da muke yi na wurin saba ma Ubangiji, mu lalabo, mun sani, ka san naka, na san nau.
Eh, gaskiya.
Kin san naki, ka san naka. To mu bari, mu koma ma Allah, mu tuba, wallahi za mu samu nasara.
Ni yanzu abin da ma nake magana akan shi shine yanzu kai wa da jama'a za su gane mu rungumi tarbi haka, to kowa duk inda za mu dinga astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
A'a, da Allah. Yo Astaghfirullah, ka san abin da kake yi ka fara bari. Yo ka kama istighfari kana aka taɓa nan. Ka kama istighfari kana aka taɓa nan. Ya za a yi? Malam, ɗaya daga cikin ayyukan da muke kankani da muka rena shi ne yi cin naman mutane.
Eh, gulma ba.
Cin naman mutane mun rena wannan, ga cin amana mun maida shi ado.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannunka mai sanda.
Hannu, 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 hannunka mai sanda.
Hannu, hannu, Hannunka mai sanda.
Hannu,
Hannu, hannu, hannunka mai sanda.
Ashe,